So miƙa godiya ta ga da kuma 'yan tawagata saboda amincewa da mai martaba ya yi mu zo mu kawo wannan ziyarar mai girma. Ina miƙa gaisuwar mu ga mai martaba da fatan da roƙon Allah kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan gari namu na Gaya, Allah ya ƙara kawo albarka a wannan gari. Allah ya ƙara kawo ci gaba a wannan gari. Muhimmin abin da ya kawo mu wannan ziyara shi ne domin na gabatar da kaina ga mai martaba wanda yake ɗan uwana ne na jini, saboda ɗaukaka da Allah ya ba mu, ya ba wannan gari. Ɗaukaka shi ne ni injiniya ne, kuma harkar injiniya nake ta yi tun yau shekara wajen 38 kenan. To cikin ikon Allah, Allah ya albarkaci wannan sana'a a wajenmu. Mun shugabanci 'yan uwanmu injiniyoyi a Kano bayan shekaru kamar guda 10, kuma muka shugabanci ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya. Daga baya kuma muka shugabanci ƙungiyar injiniyoyi ta Afirka. To cikin ikon Allah kuma watan 10 da ya wuce ake bikin ƙaddamar da ni a matsayin shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta duniya, wacce ake cewa World Federation of Engineering Organizations. To wannan babban ci gaba ne ba wai a wajena ba, ba wai a Gaya ba kawai, ba a Kano ba kawai, ba a Najeriya ba kawai, a Afirka gaba ɗaya. Saboda cikin ƙudurar Allah, ni ne na farko a cikin shekara 55 ta wannan ƙungiya da aka samu daga wannan nahiya ta Afirka. To sai na ga wannan babbar magana ce, kuma bai kamata sarki da masarautar Gaya suke jin wannan labarin ta kafafen yaɗa labarai kawai ba. Na ga akwai wajabci a kaina, tunda wannan gidan ina shigo shi tun ina ɗan ƙarami, tun kafin shiga primary school nake shigowa gidan nan. Har na shiga primary school, har na shiga secondary school, har marigayi sarki, Allah ya masa rahama.
Amin.
Kafin Allah ya karɓi ransa, na shigo gidan nan kafin ma a ƙara darajar wannan gida, na shigo. Duk lokacin da na shigo Gaya, ina zuwa wannan gida na gaisuwa ga sarki. Sai na ga akwai wajabci wannan ci gaba da aka samu a zo a faɗa mai martaba. Kuma na san shi mai martaba, mun yi magana nan da shi watanni da yawa kafin ma tafiyar tawa. Kuma ya nuna sha'awar shi kansa ya je da kansa ya yi wannan abu idonsa. To amma sha'anin rayuwa da ayyuka da yawa da mai martaba yake fuskanta da jama'a, bai samu damar halarta ba da kansa. Shi ya sa na zo na sanar da shi cewa wannan abin ya tabbata kuma an yi bikin wannan hawa nawa na wannan muƙami. Ita wannan ƙungiya, ran sarki ya daɗe, ƙungiya ce ta ƙungiyoyin injiniyoyi, wato kowace ƙasa ana wakiltar ta ne da ƙungiya ɗaya. Saboda haka in aka zo taro na wannan ƙungiyar, kowace ƙasa mutum ɗaya ce take, mutum ɗaya ne yake wakiltar kowace ƙasa. Saboda haka za ka ga kamar ƙasashe 100 a duniya, kowace ƙasa tana da wakilcinta. To shi yasa ba ƙaramin alheri ba ne da kuma abin taya juna murna cewa wani ɗan nan garin Allah ya ɗauka shi an ya hau wannan matsayi. To shi yasa na ga akwai wajabcin zo mai wannan jawabi kuma na ƙara yi wa martaba godiya a kan Bayan tun kafin ma ya yi tafiya, da kuma addu'o'i da yake ta yi a kan wannan al'amari don a je lafiya, a gama, a dawo lafiya, kuma a iya kammala, a iya yin ɗaukar wannan nauyi lafiya. Hakika, alhamdulillah, mai martaba sarki, Allah ya karɓi wannan addu'o'i, kuma muna godiya. To, amma wannan addu'o'i muna buƙatar su a ci gaba da yi a masallatai da unguwanni, domin wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a kanmu. Domin san komai in aka haɗa da Ubangiji, Allah zai sauƙaƙa wa kowa. Kuma duk nauyin al'amari in aka haɗa shi da Ubangiji, Allah zai mai da shi babu shi, babu nauyi. Saboda haka muna yi wa mai martaba sarki godiya da kan addu'o'i da ake ta mana da kuma shawarwari da ake ta mana don tafiyar da wannan nauyi da Allah ya ɗora mana. Abin da zan iya cewa kenan, Allah ya ƙara wa sarki Amin.
Amin.
Allah ya ƙara wa sarki nisan kwana.
Amin.